Lil ard. A karatu na jiya dama da muka ɗauko wannan ayar, fad'u Allah mukhlisina lahu dina walau kariha al-kafirun. Inda Allah yake cewa fad'u Allah, ku bauta wa Allah, mukhlisina lahu din, kuna masu tsarkake addini gare shi, kada ku cakuda wato wani abu na ibada ga wani Allah. Allah ce walau kariha al-kafirun. Shi Allah yake mana bayanin kansa da kansa, mu san shi, mu san girman sa. Allah ce rafi'u daraja, Allah shine madaukakin darajoji, yake madaukakin darajoji. Duk wani wanda yake ba shi ba a kasansa yake, duk wanda yake ba shi ba ba a kamanta shi da shi. Darajar Allah ta yi nisa ga dukkan wani makhluki, ba a haɗa Allah da makhluki. Shi yasa galibi a hatta ma a hukunce hukunce ba a haɗa shi. La ma'asiyata li makhluqin, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. To shi al-khaliq daban yake, shine madaukakin darajoji. Zul arshi, ma'abocin al'arshi, ma'ana ma'abocin al'arshi mai girma. Allah yana kwatan ina yawan ba da ina yawan in zai bayanin girmansa ina cewa ma'abocin al'arshi, domin al'arshi ita ce shine mahaluki da ya fi komai girma a halittun Ubangiji. Domin shi al'arshi wato girmansa babu wanda ya san iyaka girman sai Allah, ba wanda ya san girman al'arshi sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda yake al'arshi, wasu an rawaito cewa wato al'arshin Allah wato da yakutu aka yi shi, jan yakutu, yakutun hamra, sai abin da su zo, amma girmansa babu wanda ya san girman al'arshin Allah. Yulqi ruha min amrihi, Allah yana saukar da wahayi min amrihi daga ala min amrihi, daga umarninsa. Allah yana saukar da wahayi ga wanda ya so daga cikin bayinsa, min alaman ya sha, ga wanda ya so daga cikin bayinsa, min ibadihi, daga cikin bayinsa. Allah ce yulqi ruha, yana sauko da wahayi min amrihi, ga umarninsa, alaman ya sha min ibadi, ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Ar-ruh shine ma'ana wahayi kenan. Allah yana kiran ar-ruh da wahayi da yawa cikin Alƙur'ani, domin kamancece ne da yake tsakanin su. Domin ar-ruh rai kenan. An kira wahayi rai domin shi wahayi shine wato ran zuciya. Zuciya tana rayuwa ne idan da wahayi, amma ita zuciya idan tana rayuwa ba tare da wahayin Allah ba, to matacciya ce. Amma rayayya ita ce wadda take rayuwa da wahayin Allah. Kamar yadda jiki yana rayuwa ne in akwai rai. Idan akwai rai, jiki sai ya rayu, sai ran nan ya dinga buƙatar ya ci, ya dinga buƙatar ya sha, ya dinga buƙatar ya numfashi jiki, saboda me? Akwai rai a tare da shi. To haka nan ma zuciya take. Idan zuciya akwai wahayi, to sai ta dinga karɓar saƙon Allah. Domin ta zama rayayya kenan, an raya ta da wahayi. Amma dukkanin zuciya da ba ta karɓar wahayin Allah, to wani matacciya ce. Shi yasa Allah ce yana saukar da wahayinsa ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Liyunzira yawma talaq, domin ya gargaɗi ga ranar haɗuwa, ya gargaɗi bayi da ranar haɗuwa. Yawma talaq suna ne daga cikin sunan alkiyama. Yawma talaq, ranar haɗuwa. Ana kiranta da ranar haɗuwa saboda ita ce ranar da alkhaliq zai gamu da al-makhluq, a ranar da bawa zai gamu da mahaliccinsa. Ita ce ranar da halittun sama za su haɗu da halittun ƙasa. Ita ce ranar da mutanen farko za su haɗu da mutanen ƙarshe. Ta ci wannan suna yawma talaq saboda waɗannan al'amura, domin bawa zai gama da mahaliccinsa, ya masa hisabi ga abin da ya aikata. Halittun sama za su haɗu da na ƙasa A ranar hisabi mutanen farko za su haɗu da mutanen ƙarshe, kowace al'umma za su haɗu. Al'ummar manzon Allah za su haɗu da al'ummar mutanen annabi Nuhu da mutanen Adawa da Samudawa da waye, duk za a haɗu a wannan rana. Shine yawmut talaq da zama wannan rana. Allah ce yawma hum barizun, ita yawma rana ce da su bayi suke a bayyane, komai a bayyane, domin ko tudu da kwari ma babu a wannan rana. Ranar alkiyama ba maganar tudu, ba maganar kwari, ƙasa ta kasance fetal wanda ba mustawiyatan, ta yi daidai da ko'ina, kuma babu wani wanda yake za a ce za a gan shi ba. Babu bayi za su bayyana ga Allah Tabaraka wa ta'ala. La yakhfa 'ala Allah minhum shay, babu wani abu da yake buya gare su daga Allah, ba wani abu da yake buya dangane da sha'aninsu. Daman can a duniya babu abin da yake buya ga Allah. To a wannan ranar za a faɗi haka ne saboda waɗanda suke da itikadin kamar Allah baya sanin wani abu nasu, kamar yadda a ayar gaba za mu limanin mulkul yau, shi ma ai ko a duniya ma Allah kaɗai ne yake da mulki, domin mulkin 70 na bayi ba ne ba. Kamar tun da a cikin bayi akwai wanda suke ganin suna Allah ɗan ƴan musu, bisa a wannan rana za a ce limanin mulkul yau. To la yakhfa 'ala Allah min shay, babu wani abu da yake koyuwa gare su daga Allah, daga ayyukan nan nasu ko halayen nan nasu, ko abin da yake suka yi shi a bayyane, ko abin da suka yi shi a abin nan a asirce. Allah ce to limanil mulkul yau, Allah da kansa a wannan rana zai tambayi bayi, ya ce limanil mulkul yau, waye yake da mulki a wannan rana? Ga baki ɗayan halitta za su yi shiru saboda kwarjini na Rabbul Izzat. Allah shi zai yi tambaya kuma shi zai ba wa kansa amsa, domin babu wanda ya zai magana a wannan lokaci. Ma'ana tsoro na wannan rana, wai mutane ba suna da amsar ba. Me amsar? Lillahi lillahi alwahid alqahhar, amma ba za su iya fara ba. Liman mulku yau, sai Allah ya amsa wa kansa, ya ce lillahi alwahid alqahhar. Mulki ya tabbata ga Allah shi kadai mai rinjaye. Allah ce al yawma, a wannan rana, tujza kullu nafsin bima kasabat, za a saka wa kowace numfashi da abin da ta aikata. Duk abin da mutum ya yi za a saka masa. Allah ce la zulmal yawm, babu zalunci a wannan rana. Saɓanin hukuncin duniya, ana yin zalunci imma an sani imma ba a sani ba, amma ranar alkiyama shine hukuncin da zalunci kaɗan babu, daidai da ƙwayar komayya na zalunci babu a wannan rana. Saboda me? In kai aiki na ƙwarai ba za a tauye maka ba, idan kai aiki mara kyau iyaka wannan za ka samu, ba za a ƙara maka ba. Kuma hukunci za a yi da kowa sai ya gamsu da hukuncin. Ka san ƙarshen adalci kenan. Duk wasu dalilai za a kawo. Allah subhanahu ta'ala ba gajiyayye ba ne ba da yake buƙatar taimako. Allah ya san komai, amma dan ai maka adalci sai an zo maka da littafinka, an zo maka da mala'iku wanda suke kula da ayyukanka, ga abin da yake a rubuce, sai an baka dama. In ka ce baka yadda ba, yadda kake so a yi hukunci haka za a yi hukunci, amma ba sai an kama ka, sai an kama ka. Ƙarshe za a yi zuwa cewa bawa ce zai ce bai yadda da wani shaida ba in ba a kan kansa ba, kuma a bar kan nasa ya shaida. Eh, shi da ce la zulmal yau inna Allaha sari'ul hisab. Hakika Allah mai Gaggawar hisabi ne, mai saurin hisabi, domin zai yi hisabi ne na halitta ga baki ɗaya lokaci ɗaya. Ba sai an gama da wannan sannan wannan ba, sai an gama da wannan sannan wannan. Lokaci ɗaya Allah zai yi hisabinsa. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi ko, wato a rabin wuni, a rabin wuni, domin a ranar alkiyama sai 'yan aljanna ma sun yi kailula ma. A ranar aka yi hukunci, kuma a ranar suke bacci suka farka. In Allah ya yarda. A ranar aka yi hukunci, kuma a ranar aka yi bacci, aka yi baccin kailula. Da za aka yi hisabi. To Allah ce inna Allah sari'ul hisab. Kuma mutanen farko da mutanen ƙarshe. Al'amarin Allah ne. Aikin Allah ba a kiyasta shi da aikin bayi. An gane ko? Inna Allah sari'ul hisab. Wa anzirhu. Allah ce ka gargaɗe su ya Rasulullah. Wa anzirhu, ka tsoratar da su a yaushe? Yawmal azifati, ranar makusanciya, rana abin kusantowa, kusantacciyar rana. Shi ma wannan yana daga cikin sunayen alkiyama, al'azifatu. Kamar yadda ana cewa azifatil azifa, laysa laha min dunillahi kashifa. Mai zuwa ta zo, makusanciyar ta kusanto, azifatil azifa. To shine ka tsoratar da su ya Rasulullah. Ma'ana tsoratarwa, kowa ya yi aiki don ita, domin aikinka na ƙwarai shine zai tseratar da kai a wannan rana. Sai Allah ce, idul qulubu ladal hanajir. Idul qulub, yayin da zukatan bayi a ladal hanajiri suka zo makogwaro, yayin da zukatan bayi suka tawo makogwaro, ma'ana saboda firgici da tashin hankali. Daman ƙarshen firgici shine zuciya ta taho makogwaro kamar za ta fita, ta zo makogwaro, zuciya ta bar wanda take ta taho makogwaro. Shine bayani da ake yi idan ana nufin wato firgici ya kai firgici, kamar yadda Allah ya faɗa, wa iz zaghatil absaru wa balaghatil qulubul hanajira wa tazunnuna billahi zununa. Ƙarshen tsoro kenan. To idul qulub, a yayin da zukata saboda tsananin tsoro da firgici da razani, ladal hanajiri suka zo zuwa makogwaro, kazimina, wanda suke cike da damuwa da baƙin ciki da tsoro. Allah ce, malil zalimina min hamimin. Azzalimai a wannan lokacin ba su da wani masoyi. Waɗanda suke kafirai, wanda suke bauta wani Allah, ba su da wani masoyi, domin babu wani masoyi da zai iya zuwa wai wata babu wata soyayya da za ta amfane su a wannan rana. Wala shafi'in, ba su kuma da wani mai ceto yuta, wanda za a bi maganarsa ko za a bi cetonsa, babu. Ya'lamu kha'inatal a'yun, Allah shine ya san kha'inatal a'yuni, wato ya san abin da idanuwa take ha'intarsa, abin da rayuwa take ha'inta, ma'ana abin da idanuwa kawai suke satar kallo. Ya alamu, ya san kha'inatal a'yun, wato ha'intar idanuwa, abin da idanuwa take ha'inta, take huta na kallo, take kallon abubuwan da Allah baya so. To Allah ce ya alamu, Allah ya san wannan. Ma'ana idanuwa ta kalli abin da ba daidai ba, Allah ya sani, ya san abin da wannan idanuwar ta sata na kallo. Bayan wannan, wa ma tukhfi sudur, da abin da kira yake kira za su ka koyi, Allah ya san wannan. To ga wanda ya san wannan, kaga ai wato shine wanda yake zai hukunci. Ai Allah ce kuma wallahu yaqdi bil haqq, Allah zai yi Hukunci da gaskiya, Allah zai wa bayan hukunci da adalci. Duk wannan abin da Allah ya faɗa cewa ya alamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur wallahu yaqdi bil haqq, ya ce wallazina yad'una min duni, amma waɗanda suke bautawa waninsa, ma'ana wani Allah da ake bautawa, la yaqduna bi shay, ba za su hukunci da komai ba. Domin me? Domin bayi ba nasu ba ne ba, ba su da ilimin sanin hukunci, ba su da komai. Duk wanda yake ba Allah ba, ba zai samu siffar Allah ba. Duk wanda yake ba Allah ba, bai san komai ba, kuma ba zai iya hukunci da komai ba. Sai a ce wallazina wa yad'una min duni ko tad'una min duni, duk wanda kuke bautawa ba Allah ba, to ba zai hukunci da komai ba, ba hukunci a gare su. Inna Allah, hakika Allah, huwa sami'u, Allah shine mai ji, albasiru, shine mai gani. Amin. Subhanakallahumma wa bihamdika.